Ya mata, ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata, ga dausayin kuna, ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata. Ku zauna domin ku kalli dausayin mata. Ya mata, ya ku adon gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. Yan uwa masu kallonmu a ko'ina zagayen duniyan nan, a cikin ƙayataccen shirin nan naku na Dausayin Mata, shirin da ke tattaunawa akan gudunmuwar da 'yan uwa mata suke bayarwa a fagen tsarin rayuwa ta duniya. A yau Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan kanata ku mai albarka African TV 3 domin tattaunawa akan wani sabon maudu'i wanda muka zaɓo daidai da lokacin maulidin Manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda za mu tattauna akan halayen Manzo sallallahu alaihi wasallama da ta'amulin da yake yi ko kuma mu'amalar da yake yi da matansa da kuma al'umma gaba ɗaya. Abin da yake keɓanta mu a cikin wannan lokaci a cikin wannan shirin na Dausayin Mata shine mu'amalar Manzo sallallahu alaihi wasallama, kyakkyawan mu'amalarsa da matayensa da kuma al'umman da yake tare da su. To kafin tattauna wannan shiri tare da Malama Amina, za mu saurari a tauraruwar mu ta wannan makon ba tare da bata lokaci ba, insha Allah. To kafin a haɗa mu da tauraruwar mu ta wannan mako, za mu lalabo Malama Amina domin mu ji in tana tare da mu. Assalamu alaikum, Malama Amina.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malama Amina, maudu'in mu na yau shine za mu tattaunawa ne akan mu'amalar Manzo sallallahu alaihi wasallama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da matayensa.
Insha Allah.
Wace irin mu'amala ce Manzo sallallahu alaihi wasallama yake yi da matayensa?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana da kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da matayensa. Wannan kuma shi yasa ya kawo a kulle mai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana son matayensa so na hakika, kuma yana nuna musu wannan son zahiri.
Na'am.
Kuma yana mu'amala tare da su, mu'amala ce ta hasana, mu'amala ce kyakkyawa, mu'amala ne na girmamawa.
Na'am.
Wanda hakan ya sa mu wanda muke a zamanmu na yanzu, a halinmu na yanzu, idan ma'aurata za su yi koyi da yanayin son da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa matansa da kuma mu'amala kyakkyawa da yake nuna musu, auren zai ci gaba kuma za a samu kyakkyawar alaƙa tsakanin ma'aurata, kuma wannan auren zai dawwama da kuma mutunci da daraja a tsakaninsu.
Idan na fahimta malama, kina son ki ce matsalolin da ake samu yanzu a gidajen aure kusan ma'ana ba a mai da himma ba ko kuma ba a mai da ƙarfi a wajen fahimtar ya Manzo sallallahu alaihi wasallama yake mu'amala da iyalansa ba a ɓangaren maza. A ɓangaren mata idan mun dawo, su kuma kansu ba su mai da himma a kan cewa su kansu iyalan Manzo sallallahu alaihi wasallama ya suke mu'amalar da shi ba, kamar shi kike son kice a cikin magana ki, in na fahimce ki.
Eh, haka ne, domin idan muka koma muka karanta ainihin siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mazaje za su fahimce shin menene aure, shin me yasa aure zai dawwama, ya kuma manzon Allah, tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, yake mu'amalarsa da iyalansa.
Na'am.
Su kuma mata idan har sun ga wannan yanayin kuma sun koma sun karanta siran sahabbai matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su ga da duk yanayin girmama da kuma son da manzon Allah ke nuna musu, wannan bai sa su sun manta da cewa su matayensa ne, kuma ya kamata a ce sun tsaya da shi da wahala da kuma duk halin da yake ciki. Wannan idan sun koma sun gani zai tabbatar musu cewa Aure, zaman aure ba wani rayuwa ba ce wanda ya kamata a ce shi namiji kullum shine zai girmama, shine zai, a'a, mata ma na da nasu gudunmawa a wannan fannin.
Na'am. Na'am, haka ne. To kamar idan mun la'akari da yanayin da mata suke ciki a yanzu, 'yan uwa, sukan ganin kamar mu'amalan da ake yi musu ba irin ta ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi da matansa ba. Wani raddi zaki akan su?
Eh, gaskiya akwai haka kuwa.
Na'am.
Domin yanzu duk auren da ake yi, namiji ba shi da lokacin da zai zona ya nuna wa matarsa ita na da kima, na da daraja, kuma yana son ta. Ba zai zo na ya nuna mata wannan abun ba, ko kuma ba zai tsaya ya gaya mata ba. Shi kuma alhalin bai san wannan zai sa ta samu itminan, ta samu kwanciyar hankali, ta san cewa eh, lalle mijinta na son ta, na kula da ita, na ba da girmanta.
To idan mun yi la'akari da wannan malama, za mu dawo mu gano cewa shi manzo sallallahu alaihi wasallama shugaba ne. Duk da yake shugaba ne, wannan shugabancin bai hana sa tsayawa ya ba matansa harkinsu ba. Shi ma wannan da kike magana, in shugaba ne kuma ya san tarihi na manzo sallallahu alaihi wasallama, me zai hana shi shi ma ya ba iyalansa mu'amala kyakkyawa kamar yadda manzo yake bayarwa? Ko shi bai yi karatun ba ne?
Ai duk wanda yake rayuwa ya san cewa auren da yake aure ne don raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Idan kuwa al'amarin haka ne, duk yadda ya kake, in kai shugaba ne, la'alla kai ma'aikaci ne ko ma mene a rayuwarka, ya tunda har ka samu daman yin aure, ya kamata ka zo na ka fahimci aure.
Na'am.
Idan muka koma ga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu duba hatta a yaƙi yana samun matansa yana ba su shawara a tsakaninsu. Wannan yana nuna cewa mata na da girma, na da daraja, na da hankali, za su iya ba da gudunmawa ko da wani fanni ne.
Gaskiya ne.
Idan kuwa haka ne, shugaba ya kamata ya yi shawara da matansa, ya zauna da su hatta ya fahimci ƙarfin fikirar da Allah ya ba su da hankalin da Allah ya ba su domin su taimaka masa.
Na'am. Da hankalinsu da tunaninsu.
Mata su ne suke taimakawa maza, mata su suke tare da namiji a kulli yomin.
Eh.
To idan haka ne, duk shugaba ya kamata a ce ya zauna da matansa, ya fahimci matsalolinsu.
Na'am. Na'am.
Idan har yana da matsala, yakan iya tattauna da su domin su samo masa wani hallin da shi ba lalle ba ne ya tunani a kansa.
Haka ne malama, da kika yi bayanin cewa matan manzo sallallahu alaihi wasallama sukan bashi shawara kuma yakan karɓa, duk da yake cewa manzo ne daga Allah, ana kawo masa wahayi, duk da haka bai ki shawarar mata ba.
Sallallahu.
To idan namiji alal misali yakan karɓar shawarar mace, me zai ƙara tsakaninsu?
Wannan abun bari mu duba idan muka ga sirar manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da matayensa yana ɗaukan shawara.
Na'am.
Idan muka ɗauka a ghazwat sulhul hudaybiyya, manzon Allah ya zauna da matansa, ko in ce matarsa Ummu Salama radiyallahu anha, sun zauna tare, ya ba ta shawara kuma ta bashi fikirarta kuma ya ansa, kuma an samu ci gaba a ciki.
Na'am. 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 In samu nasara, na'am.
An samu nasara. Wannan kuma har yau har gobe ana buga misali da shi.
Na'am.
To namiji idan ya zauna ya yi shawara da matarsa, to wannan zai ƙara na farko sika tsakaninsu.
Na'am. Na'am.
Na biyu kuma zai tabbatar mata cewa shi lalle fa yana son ta kuma ya yarda da ita, har yana zuwa yana bata shawara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga za ta samu itminan, siƙa da kwanciyar hankali.
Na'am. Na'am.
Idan kuwa haka aka samu na ita za ta yi ƙoƙari ba za ta taɓa ɓoye wani abin da yake tare da ita ba ko kuma yake damunta. A kulli yaumi ya za ta yi ta faranta mijinta ko kuma ta taimaka masa ko kuma ta tsaya tare da shi kafa da kafa.
Na'am. Na'am.
To kaga daga nan an warware babbar matsala kuma an samu kwanciyar hankali a cikin gida, kuma zai yi aikinsa na waje ba tare da yana tunanin wani abu, ko kuma idan ya dawo ya san cewa ko da ya gagara za a iya masa taimako a wannan fannin.
Na'am. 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 To malama, muna magana akan mu'amalar manzo akan matansa. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana da mataye kamar yadda Hadisai suka zo daban-daban, wasu sun ce 9 ne, wasu sun ce 10 ne, wasu sun ce 11 ne, ko nawan ma. Adalci da mu'amalar da yake yi tare da su, me yake nuna wannan?
Manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi na da matansa, kuma kowanne ɗaya yana ba da haƙƙinta da darajanta da ƙimarta.
Na'am.
Wannan kuma ya nuna cewa dukkansu ya ɗauke su a matsayin ɗaya ne, kuma ya zauna da su, tunda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi masalul a'la ne, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
Na'am. Na'am.
To idan haka ne, manzon Allah iya zaman da ya da matansa zama ne na so da kuma haɗa kawun matansa da kuma ba su kima su da darajarsu. Wannan kuma yana nuni mu al'ummarsa ya kamata mu yi kokaya da abin da manzon Allah tsira da amincin Allah ya zo mana da shi.
Na'am.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine qudwatuna, shine wanda za mu yi kokaya da shi.
Gaskiya. Na'am.
To wannan zaman da ya da matayensa zai zama mana sira ne, zai zama mana wani abu ne da zai jagoran mu a cikin rayuwarmu, cikin zamantakewar aurenmu da yara da kuma mazaje.
Na'am.
Wannan zai ba da sura ne mai kyau wanda kuma koyaushe duk mutum da ya samu kansa cikin bata ko kuma cikin wani hali ya kamata ya yi istighfari kuma ya koma ya duba zaman manzo Allah da ya da matansa.
Na'am.
Insha Allah zai samu warkewa daga wannan matsalan, kuma zai samu ilaji akan abin da yake damunsa.
Na'am. Kamar kenan wannan zai kasance kamar kira ne ga waɗanda suke da mata waɗanda suka fi ɗaya zuwa biyu, uku, huɗu, to su ma kansu su yi adalci bisa ga tsakani da Allah, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake adalci a tsakanin matayensa a kowane irin yanayi ne, na abinci ne ko abin sha ne ko sutura ce ko a gida ne ko a rabon kwana ne da makamantansu. Wannan ƙalubale ne ga masu auren da ya fi ɗaya insha Allah.
Sosai ma, sosai ma, wannan wani marja ne wanda ya kamata kowa, duk wanda yake da mace ɗaya ko kuma fiye da haka, ya kamata ya yi siffanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su mata ya kamata su yi kwaikwaya da sahabbai da matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin su tsare da kansu, kuma mazajen su ma su samu su yi adalci tsakaninsu.
Na'am. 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 Na'am.
Namiji, duk yadda kake tare da matanka ya kamata ka zauna da su, ka taimaka musu, ka ji matsalolinsu, ka tsaya tare da su har Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ikon yin adalci tsakaninsu.
Na'am.
Shi kuma wannan so shi kuma wani abu ne daban, amma duk lokacin da ka tsaya kai adalci tsakaninsu, to Allah zai baka ikon yin al'amarin ka na rayuwa.
Na'am. Na'am. To malama, kin yi maganan taimako, kamar wani irin taimako ne mata suke nema kamar ga mijinsu haka? Na aikin gida ne ko kuma na wani irin abu ne taimako?
In muka duba zaman manzon Allah da yi da matansa, yakan taimaka musu a cikin al'amarinsu na gida da na waje, sawa'an kana taimako ne ko ya yake, yakan taya su wanke-wanke, yakan zama ya taya su hatta yanka nama, yakan tsaya yayi abubuwa da dama na gida.
Na'am. Tamam. Na'am. Aiki. Na'am. Na'am.
Wannan kuma yana nuna musu cewa su ba aure su ba ne ba don su yi wannan aikin. Wannan kuma yana nuna cewa shin idan duk lokacin da namijin ka ya tsaya tare da kai, ya taimaka maka, ya sa ya yi aiki da kai, zai nuna cewa akwai sika, akwai so, kuma zai nuna cewa lalle ita ta zo gidan nan ba wai aikin gida ya kawo ta ba.
Eh. Na'am. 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 Kuma wannan zai ƙara zumunci da soyayya mai ƙarfi insha Allah.
Zai insha Allah, insha Allah.
To wannan koyarwa ta manzon Allah ce, mu maza da ku mata mun ji yanda rayuwar aure take, sai mu riƙe daram. Ubangiji Allah ya ba da zumunci, amin.
Amin.
To malama, sai ya cika alkawali tsakanin miji da mata. Idan aka yi alkawali, shi ma yana taka wani rawa sosai akan rayuwar aure.
Gaskiya yana ta ainihin zaman aure ko kuma ainihin ci gaban aure shine alkawari.
Na'am.
Duk lokacin da ka yi wa matarka alkawari ko kuma kika yi wa mijinki alkawari, to ya zama wajibi mutum ya cika ko a musulunci.
Na'am. Na'am.
To Ballantana tsakanin mace da namiji, duk lokacin da mutum ya yi alkawari tsakanin mace da namiji, ya yi ƙoƙari ya cika wannan alkawarin.
Na'am.
Wannan alkawarin zai sa ta ta samu kwanciyar hankali a zuciyarta, ya sa ta cewa za ta yarda da mijinta yarda ne sosai, wanda yardan nan shi zai sa ɗaurewar aure.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
To daga ranar da ka saba alkawari, ko kuma daga ranar da ke saba alkawari, to daga wannan lokacin za a samu taɓarɓarewar gida.
Eh. Eh. Allahu akbar.
Sabili da haka cika alkawari na da muhimmanci, yana da muhimmanci a zaman aure.
Na'am. Allahu akbar. Aka ce manzo sallallahu alaihi wasallama saboda cika alkawarinsa har Hadija bayan ta rasu yakan tuna ta, yakan sadar da zumuncin 'yan uwanta da abokananta. Wannan yana nuna cika alkawari sosai.
Yana ɗaya daga cikin alkawari, domin manzon Allah hatta bayan rasuwar Sayyida Khadija yana son ta kuma yana darajarta kuma yana nan a zuciyarsa.
Na'am.
Hakan ya nuna cewa ya cika alkawari kuma ya ɓoye abun nan a zuciyarsa don har bayan ranta.
Duk da yake ba rai. Na'am. Na'am.
To kaga cewa cika alkawari na da muhimmanci sosai da mutum.
Na'am. Allah ya taimaka.
Kuma ina wannan mutum za ga cewa wannan bayan ran mutum, idan ko shi mutum yana nan ka cika masa alkawari, ya zai ji a zuciyarsa, ya zai kalle ka da wanne ido zai?
Sosai kuwa, sosai kuwa. Zai ji.
To kaga cewa zai yarda da kai kuma zai zauna da kai zama ne na fi sabilillah, kuma hakan zai ka duk lokacin da ake tare ba za a samu wata matsala, kuma aure zai ci gaba, zai ɗaure, kuma za a samu kwanciyar hankali, za a samu zuriya mai kyau, za a samu kuma mujtama salih wanda cewa za a samu kwanciyar hankali a cikin wannan gidajen.
Eh. Na'am. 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 Daga cikin sifofin manzo sallallahu alaihi wasallama na mu'amalar da yake da matansa akwai wasa, akwai ba'a. Wace rawa wasa da ba'a take takawa akan rayuwar aure?
Wasa da ba'a tsakanin da manzon Allah yake yi yana ƙara kusanci tsakanin su, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, duk lokacin da ka tsaya ka ba mata kai wasa da ita, zai ƙara kusanci tsakaninku, kuma zai ƙara so a tsakaninsu, kuma zai kawo cewa kusanci a duk lokacin da take ko kuma yake cikin wani matsala, ya zai tabbata duk lokacin da ya koma gida zai samu matarsa, kuma za su yi wasa, za a samu kwanciyar hankali, kuma za a samu rage wannan matsalolin da ake samu a waje.
Na'am. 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 Haka ne. To kamar akwai wasanni irin na tsere, kamar da ya gabata cewa sun taɓa tsere da shi da Aisha, ya tsere mata, daga baya ta tsere masa, daga baya kuma ya ƙara tsere mata bayan ta ɗan yi nauyi da makamantansu. To irin waɗannan abubuwan me suke ƙara ma rayuwar aurenmu na yanzu? Ana gudanar da su koko ba a yi?
Gaskiya irin waɗannan abubuwan a zamanin mu na zo, kuma ce a ma'auratanmu sun bar wannan abun a baya, kuma wannan abun shi ya cire wata ni'ima ko kuma wani kwanciyar hankalin da yake cikin aure.
Na'am.
Duk lokacin da namiji ya ɗau kansa shi yana babba, mace kuma ta nuna cewa ita ba za ta iya sunkiya masa ba, to daga nan an samu matsala.
Na'am. Na'am.
To manzon Allah da yake manzo ne na rahama, manzo ne wanda ya zo mutane su yi koyi da shi, ya yi wannan abun ba don zamansa ba, ya yi shi ne don mu mu zo baya mu kokaya da wannan.
Na'am. Saboda
Idan ba yawancin wasa ko wasa ko ya take, yadda manzo Allah ya yi shi da Nana Aisha da kuma sauran sahabbai.
na na'am.
To wannan ya ƙara cewa me, ya ƙara cewa kusanci tsakaninsu.
Na'am.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma zai ya nuna cewa shi duk yadda yake gaba da su, ya saukar da kai ya zauna tare da su.
Eh. Na'am.
Wato wannan zai ba su wani abu ne a zuciyarsu wanda kullum idan sun tuna da namijin nan.
Sai su ga aurensu sabo ne.
Na'am.
Kullum auren sabo yake ƙara zama. To
Kullum aure sabo yake ƙara, kullum aure da zai zamanto mutum ya zama ko kuma ya zama masa. Yanzu auren da muke ya zama ne aure ne kawai ina yin sa ne dan na yi aure, ko kuma kawai ina yin sa ne don kar a ce na yi aure na fita.
na'am. Na'am.
Ana yi a yawan tunanin irin wannan, wanda kuma cewa sun riga an cire wannan Wannan halawa ta auren, wato shine mutum namiji ya zauna ya yi wasa da matansa da iyalansa, wannan zai kawo musu cewa mai yarda da kuma a kullum zai dinga sa aure na ƙara daɗi, na ƙara kyau, kuma ba zai zama to normal kamar kullum abin da ake yi bane ba, akwai canji a cikinsa.
Haka yake malama. To insha Allah da fatar dai waɗannan abubuwan da muke faɗa za mu yi ƙoƙari mu aiwatar da su, kuma mu koyar da mutane su ma su aikatar da su. To akwai wani abu na gaba mai mahimmanci sosai, bayan mun je hutun rabin lokaci insha Allahu za mu tattauna su da yarda Allah.
Insha Allah.
Ga dausayin kuna, ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata. Ku zauna domin ku kalli dausayin mata.
Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa, ai za mu ci ta da mu je mu. Masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai. Ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin ƙarshe, tsaka-tsaki koko na ƙasa, karɓar hayar gida, ofishi ko shago, ko ginawa kai kake so mu kula ma. Sassauta gudu ka zunguri birki daidai Nawa Properties Limited, kamfanin da ya shirya don samarwa, kulawa da sauƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa. Kaɗan daga cikin gine-ginen da ke ƙarshen kulawar Nawa Properties Limited sun haɗa da Nawa Properties Develop Site da ke Kado District, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sa'an nan New Complex da ke Area 10 Abuja, SHM Complex Mabushi Abuja, Hiba Plaza Gwarinpa da ke garin Abuja, New Water Complex Jabi Abuja, sai Concept Plaza da ke Gwarinpa Abuja, sa'an nan Nawa Industrial Complex da ke Idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sai Residential Apartment da ke Jabi Abuja Najeriya, sai MKK Plaza da ke Guda Abuja Najeriya da dai sauransu. Ta ɓangaren Wuye Mai Tama Districts, Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza da ke kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar da ke Wuse Zone 3 Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 070 88 87 86 88. Ana iya samun mu akan 080 52 55 59 99 ko akan 080 36 56 19 39. Nawa Properties Limited, farin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na ƙarƙashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.
Al'umma ya mata ga dausayin kuna, ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata. Ku zauna domin ku kalli dausayin mata.
Na'am, kuna tare da mu a tattaunawa maudu'in mu'amalar manzo sallallahu alaihi wasallama da iyalansa, matsayin koyarwa a gare mu mu kanmu zuwa ga iyalanmu da matayenmu da su ƙashin kansu matayenmu, mu'amalar su da mu kamar yadda shi ma manzo sallallahu alaihi wasallama matayensa suka yi mu'amala da shi mu'amalar kyakkyawa. Malama, muna tattaunawa akan waɗannan abubuwan waɗanda suke idan mun yi la'akari da su mun ɗabbaka su a rayuwarmu ta yau, to ba za a sake samun wata matsala tsakanin wata mata da miji ba insha Allahu, kamar yadda aya take tabbatar muna haka, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan koyi mai kyau ya tabbatar muku ga manzon rahama. Kamar yadda muke jin bayanai suna ta fitowa ratata, ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗorasa inda muka tsaya cewa arrifq shine tausasawa, yi a hankali, wata gaba ce wadda ita kanta idan aka bi ta za a samu gama lafiya. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya shahara da wannan akan matayensa. Malama,
Na a barka dai.
da fatar kina Na'am, na ce arrifq shine tausasawa ko kuma yi a hankali a hankali tsakanin ma'aurata ko kuma mata da miji, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake ta umurtan mu cewa su mata kamar ƙawarir ne, rifqan bil ƙawarir. Wannan me yake nuna muna a rayuwarmu ta auratayya ta yanzu? Assalamu alaikum malama.
Wa alaikum salam.
Na ce manzo sallallahu alaihi wasallama yakan ta ƙoƙarin nuna muna cewa mata kamar ƙawarir ne, Sai a hankali da su domin kada su fashe. To wannan abun me yake nuna muna a rayuwarmu ta yanzu?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malama, to da fatan wayan ta katse muna. Da fatan wayan ta katse muna. Da fatan wayan ta katse muna, idan ta sake dawa za mu ɗora sa da ita. Manzo sallallahu alaihi wasallama hadisai da dama yakan ce muna su mata an sifanta su kamar ƙarau ne ko kuma ƙawarir, kamar yadda aka sani yakan ce muna rifkan bil ƙawarir, a yi a hankali a hankali da su domin haka suke kamar ƙarau. Idan ƙarau aka yi a hankali da shi za a samu tsira, idan kuma aka yi wasa da shi zai fashe. Da fatar mata sun karɓi wannan sifar, sai a bi su a hankali, a taka su a hankali domin a tsira a tare. To sai sifa ta biyu shine haƙuri. Mata suna son haƙuri sosai a wajen zama tare da su, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake da cikakken haƙuri a lokacin zama da matayensa, kamar yadda muke ganin abin yana gudana da sauran matayensa. Ya sifantu da haƙuri da zamantakewa kyakkyawa da su waɗannan matayen nasa. Kuma Alƙur'ani da ayoyi da dama sukan umurta mu da cewa idan har za mu zauna da su to fa'ashiruhunna wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zamantakewa da su zamantakewa kyakkyawa. Manzo sallallahu alaihi wasallama yakan umarnin mu da cewa wastausu bin nisa'i khaira, muna yi muku wasici da mata ku yi zamantakewa da su da alkhairi. So saboda haka wannan zamantakewar tana buƙata a sanya alheri daga ciki, sannan kuma a sanya haƙuri ya zam shine jigon wannan tahiyar. Kamar yadda muka tattauna a baya, mun ce akwai adalci wanda yake cewa idan miji yana yi wa matarsa adalci, bai ɗauke ta kamar matsayin baiwa ba, to wannan zamantakewar da mu'amalar za ta yi armashi, sannan kwalliyar za ta biya kuɗin sabulu insha Allahu. Ya ingantu cewa manzo sallallahu alaihi wasallama a tsabagen adalcinsa idan zai yi tafiya, duk da yake Allah ya albarkace shi da mata da dama, zai yi ƙuri'a a tsakaninsu, ba wai ganin sha'awarsa ba kowace ya fi da so ita ce zai ɗauka a yi tafiya da ita. A'a, za a yi musu ƙuri'a ce, duk wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa a cikin wannan ƙuri'ar to da ita ce za a shirya wannan tafiyar, kuma da ita ce za a yi wannan tafiya ɗin. Wannan alama ce ta adalcin manzo sallallahu alaihi wasallama cewa yana yi wa matansa ƙuri'a in za a yi tafiya, ba wai haka ɗai za a ɗauko su a tafi da su ba. To sai abu na biyu shine haƙuri. Manzo sallallahu alaihi wasallama duk yanda abu ya kasance a tsakanin matansa, duk da yake mun san cewa duk inda mata suka haɗu fiye da ɗaya, biyu, uku, to za a ɗan samu ɗan cece kuce. Irin waɗannan idan suka faru, manzo sallallahu alaihi wasallama yakan yi haƙuri, sannan yakan yanke wannan hukunci cikin hikima da kuma abin da ya fi zama alheri, kamar yadda ya faru lokacin da ɗaya daga cikin matayensa ta kawo abinci, Aisha ta fashe wannan kwanon. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana tare da abokanansa, ya ce uwarku kishinta ya motsa, bai nuna wani mugun abu ba ne, ya tattara wannan abun da hannunsa, bai nuna kyama ba, ya ajiye sai da waccan ta kawo, yar uwarta ta kawo abincin aka ci, sai ya ɗauki wannan kwanon mai kyau ya miƙa ma waccan wadda aka kashe ma kwano, shi kuma wannan wanda aka fashe ya ɗauka ya baiwa wadda ta fashe. To idan mun tsaya mun yi la'akari a nan, mun gane cewa hukuncin wadda ta fashe wannan kwano an maidan mata da fasashen nata na kwaran, kuma an ɗauka an maidan ma waccan domin laifin ba nata ba ne. To idan 'yan uwa maza suna irin wannan hukunci bisa ga tsakani da Allah, bisa ga adalci, bisa ga koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallama, to ba za a taɓa samun wani Tangarɗa ba ko kuma wani cikas akan rayuwar aure ta mazajen da suke auratayya da mace fiye da ɗaya ko biyu ko kuma uku ko huɗu, kamar yadda addini ya tabbatar da hakan, cewa namiji idan Allah ya bashi zarafi da iko da hali yakan iya aure ɗaya, biyu, uku har huɗu. Kuma ga yadda za a zamantakewa da su da adalci, ga yadda za a hukunci akan hikima da natsuwa ba tare da damuwa ba ko kuma yin zalunci a tsakaninsu. Wannan ita ce hanya ta kware ta gari wadda idan aka bi ta za a samu tsira a yau duniya da kuma a gobe lafira. To manzo sallallahu alaihi wasallama ba shakka ya zamo shine masdari, ma'ana shine asali akan fagen mu'amala kyakkyawa, kamar yadda muka zana cewa manzo yana taimakon matansa a lamuran suna yau da kullun, sannan yana ba su shawara akan sha'aninsa na yau da kullun da kuma su kansu sha'aninsu na yau da kullum. Baya cin zarafinsu, idan suka yi kuskure kuma yakan yi musu afuwa. Sannan yana umarninmu da mu kanmu matanmu mu rinka mu'amala da su mu'amala kyakkyawa, mu yi mu'amala da su cewa su mata ne, ba za mu yi mu'amala da su cewa muna ɗaukar su kamar maza ba ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta mu a wurin tunani da hankali, da kuma Allah subhanahu wa ta'ala inda ya kira mu cewa arrijalu qawwamuna 'alan nisa, mun fi su ƙarfi na tunani, mun fi su ƙarfi na juriya da kuma dagewa akan al'amura na yau da kullum. A hakan ne muke tattaunawa akan abun da manzo sallallahu alaihi wasallama yake koyar da mu a kansa, shine cewa mu taimaka ma mata, mu yi zamantakewa da su da alkhairi, mu karɓi shawararsu, mu karɓi tunaninsu wanda suka kawo, sannan mu ɗauke su cewa mutane ne waɗanda su ma kansu suna da rawar da za su taka a cikin al'umma. Ba a'a za mu ɗauke su ai mata ba ne, saboda haka ita mace duk tunaninta ragagge ne kamar waɗansu al'umma yadda suke gani. To ba haka ba ne, manzo sallallahu alaihi wasallama ya karɓi shawarar matarsa kuma ya yi amfani da ita aka samu nasara. Saboda haka ba za mu ɗauki mata shawarwarinsu ba, shawarwari ne waɗanda ake jefarwa, waɗanda ba a yin la'akari da su, ba za a yi amfani da su ba, domin su naƙisa to akalin wadinin ne. Wannan janibi na daban ne, amma janibin mu'amala da rayuwa ta yau da kullum janibi ne wanda ake karɓa a gare su, su kuma su karɓa, kamar yadda ya inganta ga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa yana shawara da su matayen nasa, ya ba su shawararsa, su kuma su ba shi tashi, kuma a yi a ga fa'idar wannan abin insha Allahu. To haka ne shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallama ya yabi matayensa da cewa suna da halaye nagari, halaye kyakkyawa, kamar yadda su ma kansu suka yabe shi da kyakkyawan halaye, kuma suka zamo abun koyi da abun ci gaba da shi a rayuwarmu ta yau da kullum. Kamar yadda labari ya gabata a ɗazu, mun ce cika alkawali sifa ce mai kyau. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malama, bismillah.
Yau zaman aure.
Malama Amina, bismillah.
Zaman aure ba zama ba ne wanda zai kare a wani lokaci, zama ne zama na kullum.
Na'am.
Wanda kuma ba shi da lokacin karewarsa.
Na'am.
To a wannan zaman ya kamata a ce ma'aurata su siffantu da sifa wanda za ta sa duk lokacin da ɗaya ya tuna da ita zai ji daɗi.
Na'am.
Kuma zai girmama wannan halin.
Na'am.
To alkawari yana da kyau sosai, cika alkawari yana da kyau kuma yana da muhimmanci kuma ya taka rawa sosai
a rayuwar aure. Na'am. To wane kira kike yi ga 'yan uwa mata a nan game da cika alkawali da akan rayuwar aure, domin shi na taka rawa mai fa'ida mai mahimmanci a rayuwar auren?
Kira ne wanda zan yi da babban murya.
Na'am.
Da kuma cewa shi zaman aure zama ne na hakika, zama ne wanda babu wani khiyana ko wani abu a ciki.
Na'am.
To wannan zaman ya kamata mata su fahimci cewa ci gaban aure ba wai lalle namiji shi zai yana kansa ba, yana kan mata da su za su taka rawa babba a cikin wannan wajen.
Na'am. Su matan.
Kuma ya kamata su mata
Na'am. Su ne za su taka.
ya kamata su tsaya a kan maganarsu, idan sun yi magana tsaya a kanta kuma su cika ta,
Na'am. Na'am.
kuma su daraja da wannan maganar da suka yi da su ba da daraja, ko da namijin ya yi ko su suka yi, su ba da daraja ga wannan abu, kuma su cika alkawari.
Na'am. Na'am.
Idan sun yi magana ya kamata su karasa.
Na'am.
Wannan zai sa aurensu ya dawwama, zai sa aurensu a kullum ya zama sabo, zai sa aurensu ya zama haske, ya zama kuma kullum akwai ci gaba, wanda kuma an jima su za su yaran su za su kwaikwaya daga wannan siffofin, kuma za su yi rayuwa cikin al'umma, rayuwa ce ta gaskiya, rayuwa ce ta amana.
Na'am. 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 To da muka ce cika alkawali, yana da kyau su ma 'yan uwa maza mana su cika alkawalin.
To ai namiji shine jagora cikin wannan al'amari.
Na'am.
Idan shi bai cika ba, mace ba za ta cika ba.
Na'am.
To cewa lalle lalle shi ya cika alkawarin nan, kuma ya tsaya akan abin da ya yi alkawari.
Wato kina nufin kenan. Na'am. Kina nufin shi maka ne kenan kamar wani malami ne ko kuma wata makaranta ce, yanda ta koyar, idan ta koyar da a cika alkawali, to wanda ake koyarwa ɗalibin ko ɗalibar za ta cika alkawali. Idan kuma bata bai koyar ba cika alkawali, ba za a koyar ba.
Ƙwarai da gaske. Haka ne, wannan magana haka
To yan uwa mata sun yarda da hakan cewa malamai ko kuma su mazaje kamar wuri ne wanda yake ana ba da tarbiyya ne, ba wai tsawon miji kaɗai ba ne, shi ma mai ba da tarbiyya ne. Idan yana da tarbiyyar kirki, wannan tarbiyyar za ta yi tasiri ga ita matar. Ita ma kanta matar idan ba ta da tarbiyya ta kirki, wannan tarbiyyar za ta yi tasiri ga shi ma kansa mijin. An aminta da hakan?
gaskiya ne. Abin da ya kamata ma'aurata su duba, shi zaman aure ba zama ba ne kawai na zama tsakanin mace da namiji.
Na'am.
Zama ne wanda ya ƙunshi abubuwa da dama.
Na'am.
Zama ne wanda ya ƙunshi al'umma.
Na'am.
Zama ne wanda ake cikin al'umma.
Na'am.
To idan wannan abun haka yake, shi aure ba abu ne mai sauƙi ba.
Na'am.
Shi aure yana buƙatan duk abin da namiji daga ƙarfi da kuɗi da abin da Allah ya basa zai kashe ne a wannan abu.
Na'am. Na'am.
Domin wannan abun ya ɗaure, domin ya ci gaba, domin kuma al'umma ta amfana da shi.
Eh. Na'am.
Tunda namiji ba shi da matarsa ba ne za su zauna har abada.
Na'am.
Akwai yara, akwai maƙota, akwai kuma al'umma za ta amfana daga yaran da su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan haka ne, aure abu ne mai kima, abu ne mai daraja. To duk lokacin da ma'aurata suka kimanta wannan auren, suka ba da wannan auren daraja, suka tsaya suka raya sunan manzon Allah a yadda ta zo mana cikin sirarsa, to gaskiya wannan tashin hankali da hayaniya da sakin da ake samu a cikin al'umma zai rage, kuma aure zai zamanto wani waje ne wanda idan aka yi shi za a samu kwanciyar hankali, kuma wajen da za a zo a huta a kan.
Haka ne. Mm. Na'am, gaskiya ne. Malama, idan mun tsaya mun yi la'akari da wannan topic ɗin ko kuma maudu'in da muka tattauna a kansa, za mu kusan fita da abu biyu zuwa uku. Na farko, mun gano cewa dai rayuwar miji ya kamata a ce ya yi koyi ne da rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rayuwar mace ya kamata a ce ta yi koyi ne da matan sallallahu alaihi wasallam. To a nan ana buƙatar mata su ƙara abu biyu: su sanya manzo ya zauna da matayensa, sannan ya su matayen suka zauna da manzo sallallahu alaihi wasallama, ta haɗa biyu. Wane kira za ki ƙara yi ga 'yar uwa mace cikin minti ɗaya, domin lokaci yana yi muna halinsa, yana nuna muna cewa ya kawo ƙarshe?
Haka ne, haka ne.
Kiran da za ki yi 'yan uwa mata da maza game da mu'amala, ya za a yi a gyara cikin minti ɗaya?
Kiran da zan yi kira ne da babban murya, kuma kamar yadda Laraba ke cewa kulla wara'a rajulun azim imra'a.
Na'am.
To idan muka zauna muka yi rayuwa muka yi tafakkur da wannan kalmar, to mata ya kamata su koma su san me ya aka yi manzon Allah ya yi rayuwa da matayensa, ya kuma matayen manzon Allah suka yi rayuwa Da manzon Allah da kuma mutanen da yake suke tare da su.
Na'am.
Akwai husnul khalq, husnul sira, husnul ta'amul.
To, na'am, na'am,
Wa'annan abubuwan idan sun zauna sun duba su, to aure zai ci gaba, za a samu ɗaurewa, kuma za a samu samara ta wannan aure.
rayu, na'am, na'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To malama, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Da wannan ne lokaci yake halinsa, sai wani mako in Allah mai kowa mai komi ya sake haɗa mu da mu da ku a kuma cikin sabon wani maudu'in insha Allah. Ni da na shirya na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya mata, ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata, ga dausayin kuna, ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata. Ku zauna domin ku kalli dausayin mata.